Kai, kai, kai. Kai, mutumin ƙauye. Saboda kaga ka ɗan yi wani ƙaramin assignment shine kake jin kanka kai wani gifted ne ko? Za ka sha mamaki, amma ina so in gaya maka. Jami'a ba noma ake karantarwa ba. Jami'a ba hanyar zuwa jeji a je a ciro ma dabbobi ciyawa ba ne. Ka gane karatu?
To ai in banda abinki, kwantar da hankalinki zaki. Ki banni in je jami'ar in gani, amma me ne wani tada jijiyoyin wuya zaki zo ki tare ni? Maganar gona kuma, noma abu ne mai mahimmanci a ƙasar Najeriya. Da noma aka kafa ƙasar Najeriya, kuma duk wani wanda yake da daraja da noma yake tutiya.
Gaskiya ni ɗan ƙauyen nan zai dinga kalla ido cikin ido yana faɗa min magana? To wallahi kowa ya ɗaure maka gindi a gidan nan sai na yi maganin ka wallahi. Baka isa ba.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum assalam.
Suke wai ka ɗan ƙara sauƙi ne.
Maryam Sadiya. Sai yanzu kenan.
Wallahi Allah ya nufa.
Sannan ku da zuwa. Ga mutane.
A'a, Maryam, ashe an shigo makarantar. Wallahi ni ma na shigo makarantar nan babu inda ban zagaya neman ki ba. Amma na neme ki na rasa, to shine na ce kawai bara mu zo mu zauna a nan ni da kewaye ka mu zo mu yi karatu. Ashe kuna hanya.
Ai ni fushi nake da kai.
Fushi? A Allah ya kamata a yi haƙuri. Ai bai kamata a ce barista ta yi fushi da baristan ta ba.
Ka ga da Allah dakata. Ka fara tambayar wanne laifi kai tukunna ka nemi afuwa.
Eh, gaskiya ne. Haka yanzu dai a faɗa min wane laifi ne.
Kuma an yafe maka.
To an yafe min, ba za a faɗa min laifin ba. To shikenan, thank you.
Irin wannan zaman ake so da mu.
To tattabaru iyayen soyayya. Har kun manta ni da kewa ka muna tare da ku ko?
Wallahi sun manta. Ba dan na tuna mai ba.
Oh, wallahi kin san idan mutuniyar ta zo gurin manta nake da kowa yana gurin.
To yanzu dai ku tashi mu hanzarta, kun ga lokacin lecture ya kusa. Saboda kar barista ya riga mu shiga, kun san akwai matsala.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, kin san kuwa idan ya shiga lakca, in ya riga ka shiga baya bari wani ya shiga. Don haka to ya kamata sai mu tafi.
Wannan yarinya tana ja.
Kai, ina za ka je?
Dama zan shiga aji.
Ai ka riga ka gama aikin ka ko? Sai a bani mukullin mota tunda ba ta gidanku bace ba daga ƙauyen ku kuma ka zo da shi ba. Ba ni. Ni wallahi na ga ƙoƙarin ma Idi direba da iya koya ɗan ƙauye kamar ka driving. Na san cewa aka je ƙauye za a sha labari an hau mota mai AC. Ko? Da amma mutum magana sai fara wani salo-salo kamar abin tausayi, wannan in ya waye dan iskan ƙauye ya fi na birni.
Wa na kama, wa na kama, wa na kama, wa na kama. Zo ki gyara tarbiyarki, zai fi dacewa a kanki. Sai ki yada halin ƙawaye, zuciyarki za ta waye. Shaye-shaye babu kyawu, zuciyarki za ya rusa. Wa na kama, wa na kama, wa na kama, wa na kama. Kin garibar zaman duniya, bin iyaye da shi ake yi. Sai da
Duk da kai baka gane ba, ni zan gane ne. Haba dala, kaka dame ni ba kada suka takura rayuwa ta, haba.
Babbar asara duniya, ki zamo marar tarbiya. Kin ga izza babu kyawu, ƙarshe na ta ana nadama. Kalli yaro marar arziki, gashi ya zama mai hazaƙa. Kin yi gadon gidan arziki, tarbiyarki amma a rushe.
Ai na ki kira shi a waya akan mu haɗu mu zo, kuma kin san tawa ta ɓata min rai.
Ai ina ta kiran wayan shi ma bai daga ba, sai yasa nake so in tambaye ka wai me yake faruwa ne, yana ina?
A lafiya lau, abin da na fi expecting shine ya sa wayan caji ko baya tare da wayan, shine kawai, amma ba wani.
Dama na ga an gama lecture ne tun ɗazu, ina ta jiran ki wai mu tafi gida. Shine.
Ni daga nan ba gida ne ba. Zan je in sauke bako ne, baka ga ina tare da bako ba ne? Eh, shi zan je in sauke in na tashi.
Baƙo kuma? Wannan ba abokin Jamilu ba ne?
So, ok, abokin Jamilun kuma sa'anka ne? Ko kuma Jamilun sa'anka ne?
Shi wannan ɗin waye ne?
Allah ya baki.
Ɗan mai gadin gidanmu ne.
A haba.
Eh mana. Ka san irin sun suka samu guri ba abin da ba sa yi.
Gaskiya ne. Shi ne ya zo ya sa hajiyarsa a gaba yana so ta kai shi gida kenan?
Ce mu tafi.
To sallai.
Ka zagaya.
Kamar yadda kuka sani, a yau topic ɗinmu na gaba za mu yi magana a kan yadda ake karɓar beli. Duk wanda ya tashi ya gaya min yadda ake karɓar beli a gaban kotu, zan ba shi 10 marks. Amma na ji kun yi shiru.
Sa.
To, tashi. Tashi. Da na ga mutum biyu. Ke, tashi.
Malam, ni gaskiya ba zan yi.
Ba za ki iya ba? Ni za ki gaya wa ba za ki iya ba? To wallahi sai na yi miki minus 10 marks a exam ɗinki. Yawwa, to ga Yasir nan.
Yana ɗaga hannu. Ina jin ka. Yawwa Yasir, kai za ka tsaya mana a matsayin mai ƙara. Kai kuma Aminu Maude, kai za ka tsaya mana akan lauyan da yake, ni kuma ni ne alƙali. Yawwa Maryam, ke za ki tsaya mun a matsayin wacce ake ƙara. Za ku iya farawa.
To due respect, Your Worship, I, Barrister Aminu Maude Sagagi, ni ne lauyan wanda zan kare wadda ake tuhuma a gaban wannan kotu. Thank you, Your Worship.
With due respect, Your Worship, ni ne Yasir Shehu wanda nake lauyan gwamnati a wannan case.
Your Worship, a dalilin lauya mai kara ya kasa gabatar da manya-manyan hujjoji a gaban wannan kotu mai adalci, nake so kotu ta release din wanda ake tuhuma a gaban wannan kotu, ta ba da belin ta pursuant to section 36 sub 5 in 1999 Constitution, wanda yake cewa dukkanin wanda ake cajin sa with criminal offense zai kasance a gaban kotu, za a ɗauke shi a matsayin wanda ba shi ya aikata wannan laifin ba har sai an kawo ƙwararan hujjoji gaban kotu, kotu ta yi mai hukunci, sannan za a kalle shi a matsayin wanda ya aikata wannan laifin da ake tuhumarsa. Don haka, ya mai gane shari'a, ina so kotu ta duba wannan section da na faɗa na cikin 1999 Constitution da ta yi hukunci ga wannan. Sannan ya mai girma mai shari'a, idan muka koma Criminal Procedure Act section 300, section 341 yana magana akan cewa dukkanin wanda ake tuhuma a gaban kotu za a iya ba da shi beli. Don haka wanda wannan paragraph din na section, muna da paragraph A da yake magana akan cewa, ya mai girma mai shari'a, A da B da C, ina mai neman kamun kafa da wa'annan paragraphs din wanda nake so su ma wannan kotu ta duba su ta ba da belin wanda ake tuhuma. Pursuant to paragraph A, if this honorable court release the accused person bail, the accused person should not jump bail. Ya mai girma mai shari'a, har ila yau kuma idan ka bani belin wanda ake tuhuma, accused person should not interfere during police officer investigation. Wadda nake karewa ba za ta ba 'yan sanda matsala during police officer investigation ba. Sannan ya mai girma mai shari'a, the accused person should not commit this offense. Thank you, Your Worship. Ina fata wannan kotu mai adalci za ta duba waɗannan hujjoji da na kawo gaban wannan kotu da ta ba da belin wadda nake karewa.
Objection, my lord.
Yawwa Yasir, ka ji hujjojin da Aminu Maude yake tuhuma. Ko kana da damar da za a bashi beli?
Ya mai girma mai shari'a, ina roƙon wannan kotu mai albarka da alfarma da kada ta ba da belin wadda ake ƙara, saboda in aka ba da belinta yanzu ba a ma san inda za a neme ta ba. So bai kamata a ba da belinta ba saboda ba ta da wani cikakken adireshi da ko nambar waya da wanda zai yi belinta takamamme, ba ta da wanda zai yi belinta. Yanzu aka sake ta, a hannun wa aka sake ta, kuma yaya za a samu ta?
Sakamakon hujjoji da kowane ɓangare ya kawo a gabanta, to wannan kotun ta yarda da hujjar Yasir Shehu. Don haka a ci gaba da tsare wacce ake tuhuma har zuwa ƙarshen wannan shari'a.
Ahmad Mario, Ahmad Mario, Maria Sound. Ahmad Mario, Maria Sound. Na Hadiza Gabon, na Hadiza Gabon, na gaishe ka. Maria Sound, ɗan gida mai tarbiyya. A rayuwarsa mun san ko ba shi faɗa. Ya riƙe Allah kuma ya riƙe manzan Allah. Mai yawan ibada, na san kuma ba shi kasala. Ya bi uwa da uba ba mai masa illa. Ɓangaren fim Mario na san ba shi mugunta. Ɓangaren sawu Mario ba shi mugunta. Ɓangaren hoto kuma Mario ba ya mugunta. Mario, Mario, Ahmad, Mario na faɗa. Mario, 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 Mario.
Yar ƙaramar ƙanwata, ki zama tamkar aku yayin lalibe.
Daga kin yi arba da abun farauta, ki rikide ki koma dila. Yayin da kika fita filin daga, ki zama damusa. Kin san rayuwa ba ta tabbas. A ranar bikin ajo ne ake kiɗa da kalangu. Karki saurin taka rawa. Zaƙin ganga idan ya yawa tana iya fashewa. Kin ga hakan ba daidai ba ne.
Sai dai amma baka sani, tsalle ɗaya fa ake a faɗa rijiya, sai a yi tsalle 1000 ba a fito ba.
Dattijan arziki, kare ne ya nufi kwatan ya kura, wala Allah ya sha lafiya ko kuma ya sha duka.
Na gaji da harka da ku, domin ina so in yi wa rayuwata kyakkyawan gini.
Ba a kwarewa Jabir baya, haka kuma ba a tafiya da Jabir a daina.
Mu ne masu kisa babu dalili.
Kamar wannan gayan Jabir ya rinka buɗe muku ido, ni ai ya san ni bai sai rainan hankali ba.
Da kyau ɗan saurayi.
Ya kake so a yi kenan?
Ku bazar da shi mu ɗaga wayar Zubairu.
Dan me in yanka a gabanta bata san dalili, bata san adadi ba.
Ya kamata a yi masa tsoman biredi da shayi, a girka ruwan zafi, a tsoma min shi.
Yaran nan ba da imani.
Wana kama, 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 wana kama,